حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau abin da hutubar mu take bayani akai shine wajabcin tsayar da sallah. Sallah ɗaya ce daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. A musulunci babu ma wata ibada wadda gaɓoɓi ke aikatawa wadda take da girma kamar ibadar sallah. A cikin rukunan musulunci ba abin da ya kai sallah girma in banda kalmar shahada guda biyu, wanda su ne asalin addinin musulunci. Wato in ka cire kalmar shahada, babu abin da ya kai sallah girma. Sallah, duk wanda ya tsayar da ita, ya kula da ita, to ya tsayar da addinin shi kuma ya kula da addinin shi. Wanda duk ya tozartar da sallah ko ya kaskantar da sallah, to ya tozartar da addinin shi kuma ya walaƙaitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Buniyal islamu ala khamsin." An gina addinin musulunci akan ababe guda biyar. Ya ambata waɗannan ababen guda biyar, wanda daga cikinsu ya lisaho sallah a matsayin rukuni ce daga cikin rukunan addinin musulunci. Haka a ranar tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa: "Inna awwala ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati min amali salatu." Abu na farko da za a yi ma bincike, a yi maka hisabi akai gobe kiyama daga cikin ayyukanka da kake aikatawa, ita ce sallah. Duk wanda sallar nan tashi ta kuɓuta, ta ainihin gyaru, ta tsira, a gobe tashin kiyama zai tsira kuma zai rabauta. Amma duk wanda sallar shi bata kai labari ba, aka same ta da matsala, to wannan mutumin yayi asara kuma ya ainihin taɓe. Ya kai wa musulmi, a cikin Alkur'ani mai girma, a ayoyi daban-daban, a wurare daban-daban, Allah ya umarni da tsayar da sallah. Daga cikin wuraren, Allah yana cewa: "Wa aqimus salata wa atuz zaka." Ku tsayar da sallah kuma ku ba da zakka. "Warka'u ma'ar raki'in." Kuma idan za ku yi sallah, ku je ku yi tare da musulmi a lokacin da suke yin sallah. Da haka tsayar da sallah wajibi ne, tsayar da sallah farilla ne, kamar yadda yin ta a jami'i cikin musulmai shi ma wajibi ne, shi ma dole ne, kamar yadda wannan aya ɗin take nunawa. Ya yi wa musulmai, annabawan Allah da manzanni da Allah ya turo sun tsayar da sallah, kuma sun yi sallah, kuma sun yi umarni da yin sallah da kuma tsayar da ita. Amma bayan shuɗewar annabawa, sai aka samu waɗansu da suka zo suka maye gurbinsu, wanda Allah ya ambace su a cikin Qur'ani yake cewa: "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah." Bayan annabawa sai waɗansu miyagun mutane suka zo suka maye gurbin annabawa, wanda adaa'u as-salah, suka tozartar da sallah, ba sa kula da ita, ba su tsayar da ita, ba sa yin ta a lokacinta da ya dace. Allah ya ce: "Wattaba'u shahawat." Kuma suka bi ababen sha'awa, ababen da rai ke so ko zuciya take sha'awa daga cikin ababe na duniya ko abin da ya kama da ita na kyale-kyalinta da kayan adonta, wanda yasa aka wayi gari mutane suna tozartar da sallah. Da yadda za ka ga mutum ga lokacin sallah ya yi, yana jin ana sallah, amma saboda aikin da yake na biro, aikin da yake na gwamnati, ko aikin da yake a ma'aikata, saboda wannan ba zai je bai sallah. Mutum yana jin ikama saboda sana'ar da yake ta kasuwanci, amma baya zuwa ya sallar jam'i tare da musulmi. Mutum yana jin ana ikama ana sallah, amma saboda aikin hannun da yake yi ba zai bari ba ya je ya sallah, wanda wannan hasara ce babba, ba kuma hasara karama ba. Shi yasa cikin Qur'ani Allah umarnin da ya bayar game da sallah cewa a tsayar da sallah, ba wai a yi sallah kawai ba, a tsayar da sallah. Ma'anar tsayar da sallah shine za ka yi sallah a lokacinta a cikin jam'i tare da musulmai, ka cika rukunanta da sharuɗanta da ƙa'idodinta da farillanta. Wannan shi ake kira tsayar da sallah. Ba ka yi sallah ba a yadda kai kake so, wanda ma za ka yi sallah ne yadda musulunci ya tsara. Ba ka yi sallah ba irin ta gargajiya ko ta al'adar da aka saba a garin ku ko a yankin. Annabi ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Idan za ku yi sallah, ku yi sallah irin yadda ku gani ke yin sallah. Saboda mahimmancin sallah da girmanta, ya kai yadda sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya hau mimbari ya gwada masa habbai ga yadda ake sallah, ga yadda ake kabbara, ga yadda ake ruku'i, ga yadda ake tasowa daga ruku'i.
Bayan an ida sallar ya ce, na yi wannan ne don ku yi kwaikwayo da ni, kuma don ku san yadda ake sallah. Saboda mahimmancin sallah, sahabban Annabi sun kasance sukan kewaya su zagaya a cikin al'umma, su tara musulmai, su gwada musu yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake yin sallah. Yana daga cikin tsayar da sallah, ka yi ta a lokacin da Allah ya sanya mata. Sallah tana da ka'idodi guda biyu. Idan ka yi ta kahin shigar lokacinta, to Allah baya karɓanta. Kuma idan ka ƙi yin ta da gangan saboda waɗansu buƙatunka na duniya, saboda sakaci, sai da lokaci ya hita, to ko ka yi kuma Allah ba zai karɓa ba. Saboda ka'idar Allah, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah farilla ce wadda Allah ya ɗora ma masu imani, wadda kuma ya sanya mata lokacin da take farawa da lokacin da take karewa. Shi yasa Allah ya gayya cikin Qur'ani cewa akwai waɗansu masu sallah wanda amma 'yan wuta ne, akwai waɗansu masu sallah wanda za a yi musu azaba. Allah ya ce, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Bala'i ya tabbata, musiba da azaba ta tabbata ga wayanda suke sallah amma kuma masu rabkaruwa game da sallah. Wanda baya yin sallah sai lokacin da ya ga dama, baya yin sallar asuba sai rana ta hito, baya yin sallar azhar, wani lokaci sai ya haɗa ta da la'asar, wani lokaci ma da magariba da isha'i mutum yake haɗewa ya yi su a lokaci ɗaya. Wanda wannan ya nuna cewa mutum yana sakaci game da sallah, bai ba ta muhimmanci ba yadda ya kamata, bai tsare ta ba, bai tsayar da ita ba yadda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da ita. Sannan ya kai wa musulmai, a cikin Alkur'ani Allah ya gayi cewa game da kahirai, ya ce, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata, to fa ikhwanukum fid din. In kahirai suka tuba, suka bar kahircinsu, sannan suka ba da haƙƙin zakka da ya rataya a wuyansu, sannan suka tsayar da sallah, Allah ya ce to a lokacin suka zama ƴan uwanku na addini. Wato duk wanda bai tsayar da sallah ba, to ba ɗan uwanmu ba ne. Duk wanda bai sallah, to ba musulmi ba ne. Duk wanda bai sallah, idan aka zo ana ƙididdiga ta musulmai, to ba a saka shi a cikin layi. Saboda me? Muna samun ɗan uwantaka da dangantaka ta addini ne da kai a lokacin da kake tsayar da sallah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata. Sai Allah ya ce, wa zalika dinul qayyima. Ba abin da aka yi mutane umarni da shi sai dai su tsalkake addini ga Allah, su dage akan hanya ta gaskiya, kada su shirka. Sannan Allah ya ce wa yuqimu salata, su tsayar da sallah, sannan wa yutu zakata, su ba da zakka. Don waɗannan ababen su ne addinul qayyim, addini wanda yake miƙaƙƙe, tabbatacce na gaskiya, wanda Allah ya yarda da shi. Ashe duk wanda bai tsayar da sallah ba, ko duk wanda baya sallah, to ba a saka shi a cikin wanda yake kan addini wanda yake miƙaƙƙe. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa bambancin da ke tsakanin musulmi da kahiri, tsakanin mutum da shirka, tsakanin mutum da kahirci, shine tsayar da sallah. Inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri as-sala. Annabi ya ce bambanci, shamakin da ke tsakanin mutum da sallah, shamakin da ke tsakanin mutum da kahirci, shamakin da ke tsakaninka da shirka shine tsayar da sallah. Wato duk wanda bai sallah kahiri ne. Saboda me? Ka butulce ma Allah, farillar da ya dora ma ka ki tsayuwa da ita, baka tsayar da addinin Allah ba yadda ya ma umarni, sannan kuma kana shirka. Saboda me? Kana bauta ma son zuciyarka. Duk wanda bai sallah, to son zuciyar shi ke bauta. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Shin baka ga mutumin nan ba, ko baka samu labarin wanda ya mai da son zuciyar shi shine abin da yake bauta ba? Idan ra'ayin shi da son zuciya ta ya nuna mai je kai sallah, to sai ya je yi sallah. Idan kuma ta nuna mai bai son yayi sallah, sai yayi kwata ɗaya bai aza goshin shi ƙasa ba. Da haka shi wanda ke ba shi umarni shi ne son ran shi. Allah kuma ya ce, wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kada ka bi son zuciyarka. In ka bi son zuciya da son ranka, to zai batar da kai daga hanyar Allah. Tare da cewa da yawa daga cikin wanda ba su sallan nan ba su son a kira su kahirai. In ba ka son a ce ma kahiri, to ka koma kai sallah. Da Annabi ya ce, al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Bambancin musulmi da kahiri, Annabi ya ce shine sallah. Wanda ya bar sallah ya kahirta. Baka sallah, baka tsayar da sallah, Amma kuma kana kyamar a ce ma kai kahiri ne. Sai ya ce shi duk da bai sallah, amma ai ya yarda da ita a zuciyar shi. A inda ka yarda da ita a zuciyarka, to a ganka masallaci mana, ka tsayar da sallar mana. Wannan shi ke tabbatar da musuluncinka da gamsuwarka. Shaqiq ibn Abdullah al-Uqayli yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ba abin da in mutum ya bar shi daga cikin ayyuka suke ganin cewa ya yi ridda, ya bar addinin musulunci, kamar sallah. Duk wanda ya bar sallah a wajen sahabbai ba a kira shi musulmi. Gini kan wannan, ya wajaba akan duk wani uba ya yi ma 'ya'yan shi tarbiyya akan yin sallah, dan idan mutum ya taso da sallah tun yana ƙarami, yakan yi wahala ya barta. Lokacin da mace za ta zo tana kuka ko tana kai kokenta da ƙara wajen malamai cewa tana da mijin da bai sallah, me yasa bai sallah? Da yawansu a gidajensu ne ba yi musu tarbiyyar sallah ba. Lokacin da maza waɗansu suke kuka da cewa suna da matan da ba su sallah, saboda me? Galibinsu tun a gidajensu, tun suna yara ƙanana, ba yi musu tarbiyyar sallah ba. Alhali Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Muru abna'akum bis salati wa hum abna sab'a." Ku yi ma 'ya'yanku umarni da yin sallah tun suna da shekara 7. Har ta kai ma inda musulunci ya ce idan yaro ya kai shekara 10 bai sallah, Annabi ya ce to a zane shi, wato a bige shi bigi bugu na ladabtarwa. Da wannan malamai suka ce duk wanda ya balaga wanda baya sallah, duk malaman musulunci kansu ya haɗu kan cewa hukuncin kisa ne kan mutum. Wato idan aka ce ga mutum baligi, balagagge, namiji ko mace, amma bai sallah, to a dokar musulunci hukuncin kisa ne saman shi, saboda babu fa'idar ya ci gaba da rayuwa a duniya, babu rayuwar shi ba ta da unhwani. Amma wa ke tsayar da wannan dokar ta wanda bai sallah a kashe shi? Gwamnati Allah ya ɗora ma wannan hukuncin. Alƙali zai kira mutum, wane kai sallah, idan ya ƙiya, ya ce a zartar da hukuncin kisa a kan shi. Wannan ya nuna musulunci bai wasa da mutumin da bai sallah. Dan mutane su san da cewa ko mata gare ka in dai ba ta sallah, to babu ɗaga ƙafa, kawai ka rabu da matsiyaciya. Babu fa'idar ka ringa ɗibge mata shinkafar ka tana cinye ma a banza. Babu fa'idar ka ci gaba da rayuwa da ita, matar da ko sallah ba ta yi. Me amfanin zama da ita? Me fa'idar da za ka samu ka zauna da matar da ba ta sallah? نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله تعالى عز وجل، واعلموا أن من أعظم أركان الإسلام، واعلموا أن من أعظم أركان الإسلام إقامة الصلاة، بل هي أعظم ركن في الإسلام بعد الشهادتين. فمن أقام الصلاة وحافظ عليها وأداها على الوجه المشروع فقد أقام دينه، ومن ضيع الصلاة وخذلها فقد ضيع دينه كله. واعلموا عباد الله أن الله عز وجل يقول في حق هذه الصلاة: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. فمن لم يقم الصلاة فليس أخا لنا في الدين. وإن الله عز وجل أمر بإقامتها، ومعنى ذلك أن تؤدى في أوقاتها بعد إتمام شروطها وأدائها مع أركانها وواجباتها وآدابها، فهذا حقيقة إقامة الصلاة. قال الله عز وجل في القرآن: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. ومعنى قوله عز وجل واركعوا مع الراكعين أداؤها في الجماعة، فإن ذلك أيضا من أعظم الواجبات التي تتعلق بالصلاة. وإن أنبياء الله والمرسلين ممن أقاموا الصلاة وأمروا بأدائها والمحافظة عليها. ثم خلف من بعدهم أناس ضيعوا الصلوات واتبعوا الشبهات والشهوات، وعنهم يقول الله عز وجل في القرآن: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. واعلموا عباد الله أن الصلاة من أعظم الفوارق بين المسلم والكافر، وذلك لما أخرجه مسلم في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر، إن بين الرجل وبين الكفر والشرك إقامة الصلاة، فالذي يقيم الصلاة هو المسلم حقا، وأما تارك الصلاة وإن كان مقرا بها تاركا لها فإنه كافر لا يعد من المسلمين. قال شقيق بن عبد الله حاكيا إجماع الصحابة على تكفير تارك الصلاة، قال: لا أعلم من الأعمال شيئا تركه كفر إلا الصلاة، فنقل ذلك عن الصحابة الكرام. فإن المسلم لا يمكن له أن يترك الصلاة وإقامتها، فإن تارك الصلاة كافر، بقول النبي صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. فبناء على ذلك، فمن مات وهو لا يصلي لا يرث ولا يورث، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. وكذلك من مات وهو لا يصلي فإنه لا يصلى عليه، لأن الصلاة على الجنازة من حق المسلمين على المسلمين، أما الذي لا يصلي فليس بمسلم حتى يصلى عليه. كذلك لا يدفن في مقابر المسلمين، فإن مقابر المسلمين خاصة بالمسلمين، وتارك الصلاة لا يعد مسلما حتى يدفن في مقابر المسلمين. هذا، وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على النبي وآله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين. الحمد.